Billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Nahl, kuma a yau za mu tashi aya ta 117 daidai cikin suratul Nahl. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya mana hani kuma ya hana dukkanin wanda yake mutum ne ko aljan kada ya haramta wani abu ko kuma ya halatta shi ba tare da akwai wani nassi na shari'a wanda ya tabbatar da haka. Shi fa abin da ya fi komai zama biye-biye a duniya irin ka dubi wani abu ka ce haram. Ya fi komai ne idan ya zama abin ba haram ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna a'azamal muslimina jurman man yas'al an mas'alatin lan tuharrim aw hurima min ajali mas'alati. Ba kawai ka haramta ba, a wanda ya fi kowa zunubi a cikin muminai, a cikin musulmai ko kuma a cikin mutane, shine wanda zai yi tambaya akan wata matsalar da ba a haramta ta ba, amma dalilin tambayar sai a haramta ba. Shi yasa buɗe baki ka ce wannan haramun ne yana da hatsari. Domin duk lokacin da ka zo ka ce kaza haramun, kana ƙoƙarin ka raba mutane da yin ta'ammuli da wani abin da a zahiri halalin ne gare shi. Domin shi Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi halittarsa ce mana ya khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ɗan adam da aljan Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta masa da yake doron ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce to kuma babu wani abin da ake cirewa daga waɗannan sai abin da yake nassi na shari'a ya fito ya ce kuma ban da wannan. Lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam yake cikin aljanna, ai ka ga an ce duk abin da yake cikin aljanna ya ci, amma da shi da Hauwa aka ce wala taqraba hadhihi shajara. Ita kaɗai ce wannan bishiya ce ke aka nage ta bi ainiha, aka ce kada prophet ce. Shi fa ma a haramta ba. Shi fa Allah ya ada mana magana a can baya ke cewa qul man harrama zinatallahi allati akhraja wa tayyibati min rizq. Ka ce wa ya haramta wa ɗan adam wata ƙawa wanda Allah ya fitar wa ɗan adam da kuma halaliya da su abubuwa masu daɗi mafi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar wa ɗan adam, wane ne ya haramta? Shi yasa kaza haramun ne, akwai hatsari a ciki. Amma ana yin tsantseni a bar abin da yake halal a bisa babi nan da tsantseni, ba a bisa babin an haramta. Shi ne magana na wani sahabin manzon Allah Umar bin Khattab yake cewa kunna lanada'u a'sharal halal makhafatan an naqa'a fil haram. Yace muna barin kashi 9 bisa 10 na halal ba don komai ba don tsoron kada mu afka a cikin haram. Wannan babi ne nan na tsantseni ba na haramci ba. Amma kalmar haramun, malamai mu guji faɗin ba mu da ɗanki ƙarara ko kuma wani jam'u bainal adilla wanda yake an ittifaƙi a kan. Kuma ka samu wani bayani daga bakin malamai inda aka yi istinbadatul aqali ake cewa bi wasitatul mai naqli aka canza hukunci kuma ya fito ƙarara wanda yake dalilan sai ya kasance yana ba da ifada na ilimi, to sai mu ce to shi kenan wannan abun baya halatta a yi shi. Amma kada kowa ya manta halal da kuma mubahi suka duniya, haram ɗan kaɗan. Shi za ka ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba ana hadha halalun wa hadha haram. Kada domin yin hakan kamar ƙirƙirar ƙarya ne ga shi kuma ka yi wa Allah ƙirƙirya. Malamai, wani bala'i ne zai biya kama mutum a duniya da kuma ranar tashin alkiyama.
Mu guji taɓa wannan kiran. Kawai ga abu bai ba ka ce haram. Gara ka zo ka ci gina baka shawarar kada kai. Manzon Allah an kawo masa damo ya ce baya ci. Dalili ya ce ai lam yakun bi ardin, ba shi a kafar da haka ban saba da shi ba, shi yasa ba zan ci ba, amma manzon Allah ya haramta shi. Ina fata an fahimta. Da aka zo magana da ya danganci kamar cin tafarnuwa, manzon Allah baya cin tafarnuwa, amma ba a matsayin ya ne ya haramta. Sai dai yana ƙyamatarta, domin in mutum ma ya ji warinta, ana in akwai warin a jiki, an hana masa zuwa masallaci cikin jama'a ya je shi wasu. Amma haram, malamai, kalma tana da nauyi. Mu guji faɗinta umarni na shari'a. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewar wanda suke faɗin waɗannan kalmomi na haramun halalan haka kawai, wannan da yi wa Allah kiran ƙarya ne. Mutum wanda yi wa Allah kiran ƙarya, wallahi Allah ya ce ba zai rabauta ba. Idan kuma saboda wannan duniyar ne kawai kake kallo, kake son wata ɗaukaka, ko kuma kake son wato al'umma ta rinƙa maka ta, ko kuma a ce an kai ka sani, ko kuma ka zo da wani abu wanda ake cewa kalib cubura, kana so kawai ka saba ne don a san ka a kan wannan, sai ka haramta wancan, ka halatta wancan, kai can a karantar, ko kuma don ka nuna ƙwarewarka a wajen ilimi. Shi ilimi amana ne. Kai Allah Tabaraka wa ta'ala baka ilimi amana ne, kuma wannan amana Allah zai tambaye ka akan. Ba in akan wannan ne kake kallon duniya, Allah ya ce mata'ul qalil. Ai duniya dan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani ai. Shi ne duk abin da kake kallo a duniya yana burge ka, wani abu ne ɗan ƙanƙani. Shi za ka ce kada ka yarda rayuwar duniya ta ruɗar da kai saboda ƙanƙanuwar aba ce. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Kullum ana nuna haka. Wa fi anfusikum ma aka ce, afala ne tubsirun. Ka kalli kanka kawai, ba sai an faɗa maka me duniya ba. Kanka ya ishe ka fahimci lokacin shi waye. Domin ba sai an faɗa maka ba yanzu, ai ka san bayan da kake za ka san. Ƙarfinka na raguwa, ganinka na ƙara raguwa, ƙarfinka na raguwa, muryarka tana ƙara yin ƙasa, wasu abubuwa naka duk suna farfashewa. Kana ji kana kallo, duk dukiyarka kuma ba za ka iya dawo da wannan abun ba. Kana kallo Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima ta arziki, sai ka ga gashi Allah ya baka komai, amma kuma ga abubuwa suna kubcewa a rayuwarka, babu yanda za ka yi da. Ka kalli rayuwarka sai ka tarar kamar jiya, kamar jiya jiya. Idan mahaifinka yana kallon ka, sai ya ga cewa ba kwanan nan aka haifi wane. Kai kuma sai ka tsallake har ka yi furfura, ka yi doro. Wa fi anfusikum afala tu'minun. To mata'ul qalil, Allah yake cewa na ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani in dai a duniya ce. Da haka duk mutumin da zai rinƙa ƙirƙirar ƙarya yana jingina ta ga Allah, to Allah zai jiyar da shi daɗi ne na duniya ya ƙi. Shi kuma daɗin duniya dama kowa na iya samu. Shi yasa nasara ta duniya na zahiri da jin daɗinta ba aba ce da aka keɓance ta ga wanda ya bauta wa Allah ko wanda ya saɓa Allah. Aba ce kawai da take iya samun kowa. Shi kuma duk abin da kowa kan iya samu ba burgewa a cikinta. Shi yasa wanda ya yi arziki a duniya ba burgewa ya. Wanda kuma ya talauci a duniya shi kuma ba faɗuwa ya ba. Amma wanda ya yi arziki a lahira shi kuma ya burge. Domin wata aba ce wanda an keɓance wasu ne suke samu, kuma ya shiga cikin waɗannan mutanen. Shi yasa arzikin lahira sai ka ce la ilaha illallahu, ka mutu da ita, kuma ka mutu da aikin alheri, kuma wa ma baddalu ne tabdila, baka canza ba, baka musanya wannan abin ba a duniya. To kafin ka je lahira, cikin rahama ta Allah sai a zaɓe ka a ce ka shiga aljanna. Kaga wannan ai kana ga a hujjin awa. Shi yasa Allah da kansa yake faɗa ga wanda suka tafi aljanna, ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita, ya ce me? Na'iman wa mulkan kabira. Kai kanka za ka san ai kana cikin wani irin mulki. Domin in ka leƙa ko ina za ka zo ka tarar akwai wani irin fifiko da daraja da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita mai daraja kafin. Ina fata an fahimta. To amma idan kuma duniya ce, Wannan duk abin da ka samu a duniya kowa ma na iya fari. Mulkin ana ba kafin kuma a zo a ba mafi. A ba wanda ya saba Allah, a ba wanda ya ba. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u, wanda Allah ya ce ko yake ba mace. Ce ka Allah ba Fir'auna. Jidda Fir'aunin yayi da'awar ma shi Allah. Wa qala ana rabbukum al ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Duk waɗannan kalmomin Fir'auna ya ce ni ne Ubangiji mafi ɗaukaka, kuma ce ban san wani Ubangiji ba za a bauta bayan ni, in ji Fir'auna. Ki kaga waɗannan kalmomi ne da yake faɗa da kafirci, ina fata an fahimta. Har ma yake tambayar Musa wa ma rabbul alamina, waye ma menene ma ubangijin halitta, waye shi? Yana so ya ce shi ya fi, ya ma yi da'awar ma zai kashe Allah. A je a duba, ya ce wallahi tallahi a je a nuna maka inda Allah yake, ya ce a je a gina masa altar wani bene, ya ce fa abdariya ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadiba, ya ce ina so in je can ina jin ma ƙarya yake. Duk wannan da'awar da yi, amma Allah bai hana kuma yake. To shi ka daga lokacin da ka samu mulki a duniya ba burgewa kai ba. Ina fata an fahimta, domin ɗan iska ma ya samu. Idan dukiya ka samu, Allah ba mu labarin Karuna. Tantagaryar shaitani ne kuma ya samu wannan dukiya. To kuma haka akwai mutanen kirki kuma sun samu mulki. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya samu mulki. Annabi Dawud kafin Suleiman ya samu mulki. Ina fata an fahimta. Idan kuma dukiyar ce, shi ma Annabi Suleiman Allah ba shi dukiya kuma ya samu mulki. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai su Usman Ibn Affan, Allah ya ba su dukiya kuma ya bai da shi khalifa. Akwai su Abdurrahman ibn Auf, an tsaya ba su dukiya. To kar da kuma akwai manya-manyan kafirai a zamanin manzon Allah, Yahuda, kamar ta Ka'ab ibn al-Ashraf, kamar ta Ibn Abi, duk waɗannan mutane ne ba Yahuda kuma dusa. To haka al'amari na dukiya da sauransu da al'amarin duniya da lafiyar duniya da jimawa a cikinta. Ina da samun lafiya a cikinta da samun mulki a cikinta babu wani abin burgewa a ciki, domin kowa na iya samu. To kuma wani guri ne ɗan ƙanƙani ɗan rayuwar da ake yi ba ta da yawa. Shi na yin mutumin da ya mutu inda an tashe shi zai ce kai shi fa yana kallon rayuwar da ya a duniya ta sa a ce gida. Wani suka ce labithna menene yawman aw ba'da yawm, ika ce kai sa rana ɗaya ce ko kuma kata. Aka ta wani ma aka ce aka kai kaza. Da haka wannan dai shine zaman duniya. Allah ke cewa mata'un qalil, ita rayuwar da mutum yake kallo ƙanƙanuwa ce gaba ɗaya an dai ta duniya ce. Jin daɗi wala hum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a ranar tashi alkiyama. Da haka duk wanda zai wa Allah kiran ƙarya, wannan kowa zai iya faɗa. Wa yake wa Allah kiran ƙarya? Ka zo kawai ka buɗe bakin ka ce kaza haramun. Bakin Allah ya halatta mutane shi. Kina duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai haramta mutane ba, wallahi kar ka haramta. Kada ka haramta abu kawai don kai kana kyama. Kada ka haramta abu don kai kana kyama kansa. Sai dai kana iya hana wa kanka. Ina fata wannan ya dace ka hana wa kanka ta hanyar ƙarfi ko wani abin da ya kama da haka. Ka ce kai ba ka son kaza, amma ka ce haramun. Ina fata an fahimta. Wannan baya alaƙa kuma baya dace. Allah ce to wa'annan mutanen da ke wannan ɗabi'a na cewa da kuma azabun alim, suna da wata irin azaba, in ji Allah ke cewa azaba mu'lam, tana da ciwo. Al'azaba tana da zafi, azabar ba ta da daɗi. Wanda yake faɗi wannan kalmomi Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya fi cewa alal ladina hadu, kuma waɗanda suka yi Yahudanci, Yahudawa ke. Yahudawa su ne al'ummar da suka riya sun yarda da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma ba su yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su kuma yarda da Annabi Isa. Wannan su muke kira Yahudawa. Wannan Yahudancin waɗanda mafiya akasari a wancan lokaci idan ka ga mutum yana Yahudanci to ɗan ƙabilar Banu Isra'il, sai dai akan babi na hukunci. To duk mutumin da yake ya tabbaci ko da yin wannan aƙidar ko da halaye da ya yarda da ita yake kuma aikatawa, to shi ma ba za a daina kiransa da suna Bayahude. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai al'ummu da dama Waɗanda manzon Allah ya tadda su bayan hijira daga Makka zuwa Madina, Larabawa ne, mutanen garin Madina ne, amma suna kan addinin Yahudanci, kuma ba a ce ba za a yi mu'amala da ku a matsayin ku na Yahudawa ba. To da haka duk mutumin da ya zama cewa aƙidar Yahudanci ce, to kuma yana nan shi ma wannan hukuncin Yahudancin ya same shi. Amma dai mafiya akasarin Yahudawa shi ne addinin su addini ne wanda 'yan ƙabila ɗaya ce suka fi yin. Su ne 'yan ƙabila ta Banu Isra'il, su ne suka fi yin wannan addini na Yahudanci. To Allah ya ba da labari akan waɗannan Yahudawa, Allah ya ce wa alal ladina hadu, game da kuma waɗanda suka yi Yahudanci a kan Allah ya haramna, mun haramta ma katabna alaika, abin da muka baka cikin min qabl tun gaba. Shi ya halatta muku shi cik, in ba ci ci tankan ba. Ina fata an fahimta. To amma kuma da ya ce ɗan adam ɗan adam, wallahi akan wannan sai da Allah ya yi. Domin abin da yake yi shi tun da a halatta maka ci ciki sai suka ce to fa akwai yadda za a yi. Sai kasance shi cikin babu ci sai da sai da ci kuɗin. To kuma akan wannan da Allah ya tsine mata. To haka ma da aka haramta masa yin su ranar Asabar, sai suka ce su ne da domin ranar Asabar da aka haramta masa yin su, sai kasance ranar kuma sai ka canza kifaye sun zo gaban ki shura'ar kamar da Allah yake. Wa yawma la yasbituna kuma ne la ta'ti, ranar da ba Asabar ba mu kifaye ba ta zo ma. Shi suka zo da dabaru ranar wato ainihin Asabar ɗin da kifaye suke taruwa, sai su yi wani dan gurbi a ɗan yi kamar channel na ruwa ta inda kifin zai bi wannan channel ɗin sai ya taru a wannan gulbin ɗin. Idan sun taru a wurin bai ta daɗe, sai ranar Lahadi sai su zo su yi domin suna nufin ai ran Lahadi ba a haramta masa yin su ba, amma ranar Asabar ɗin ita ce suka kore kifaye sai suka koma wannan gurin suka yi. Suna tunanin za su yi wa Allah wayo. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine mata albarka, sai aka mai da su wato ainihin qiradatan wal khanazir, wasu suka koma aladu, wasu suka koma birrai. Sai Allah yake ce da su kunu qiradatan me ha koma birran kuma aro. Ba ana nufin da ba guri ba, dama can akwai biri. Domin Annabi Musa, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, umarnin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa shine ya ɗauka min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi qawlu ne wala tuqatibni fil ladina li zalim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga umarce shi ya ɗauki duk wata dabba, ina fata an fahimta, duk wata dabba da bace ke kallon wannan dabba ce, wato akwai wani umarni na musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala umarce shi ya ce ya ɗauki zawjayn ithnayn, a samu wato ainihin canji biyu, mace da namiji. Da haka babu wata dabba a duniya a wannan lokaci mace Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya riga ya taho da shi. Za ta lokacin annan lokacin wato ainihin Yahudawa babu wata dabba da ba su akwai birrai ɗin, akwai kuma alade. Ina fata an fahimta. To amma domin biri da alade wata dabba ce da ɗabi'a ce ta kalle ta sai ta lokacin ba ta ba da sha'awa. Ɗan adam yana ƙyamar kare. Ku gane. Mujarradin ƙyamatar abu ba yake nuni akan haramcin ta. Amma dai ɗabi'a ta in ka kalle ta zaka ce haram, za ka ce akwai ƙyamar shi. To sai aka ce ku zama irin wannan dabbobin. Domin Allah ya ƙara nuna wulaƙanci da ya tabbata gare su, saboda suna kallon za su yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala wayo da dabara. Shi kuma Allah ba a masa wayo. Ba ya wa Allah dabara. Idan Allah ya haramta abu ko ya haramta ba. Shi abin haramun ne, biyo masa ta baya haramun ne, zagaye-zagaye domin a cimma burin wannan abin shi ma haram. Shi yasa hila ta zama haram da ake. In dai Allah ya ce da kai kaza haramun ne, da wanda ya biyo ta gaba, da wanda ya biyo ta baya, da wanda ya biyo ta kowace irin hanya, da wanda ya canza masa wata irin channel, ina fata an fahimta, domin ya.